In kowa za a dubi irin wannan matsayin, jama'a, za a samu matsala ne a gari. Kowa da gwargwadon bukatarsa. Wani dama bukatarsa ta ₦100 ne, to ba shi ɗarin ba. Ba shi kenan ba. Ka ga wannan gurin masifar ka toshe ta. Ga can mai jaka ɗaya, shi ma ka bayi jakan, mai 3,000 ka bayi dubu ukunsa, ba shi kenan ba. Amma mutane sun mai da karatun wasa. Ana karanta karatun a mutane, amma ba su da niyyar ɗabbaƙa shi a aikace. Me yasa? Wai dan ya shafi kuɗi. In dai karatu ya shafi kuɗi, to ba a son aikata shi a aikace, kuma da gangan ne. Kuma an fahimci abin ba fahimta ba ne. Jama'a, waye bai da hankali a cikin mu? Ha, to kuma cikin tunda kowa da hankalinsa, kana tsayawa kana lura da mutane, ai sai ka gane. To Annabi Shu'aibu alaihi salam daga zuwa cewa da Annabi Musa, "Tukuna zauna ka ci abinci." Kaga ya tsaya lura da bakonsa, me babban bukatan bakon tukuna take. Ba tsayawa daga ina kake, daga kai mutumin ina ne, mai sunanka, wa duk sai ka bari ta cinye shi a tambayoyi. Amma kaga shi farko abin da ya fara bashi tukuna, ya ce ga abinci ka ci. Da ya gaya Annabi Musa alaihi salam, ya ce ga abinci, sai Annabi Musa alaihi salam ya zauna cin wannan abincin. Faƙala, sai Annabi Musa ya ce, "Akhafu an yakuna iwadan amma saqaitu lahuma." Wannan abincin ina jin tsoro ba kar ya zama canjin shayar da su da na yi ne shine ka biya ni. Wa ana ahlu baitin, ni kuma ni mutumin wani gida ne, la tutlabu ala amali khairin iwadan, ba sa karɓan canji in sun yi wani aikin alheri a biya su, mu gidanmu ba a yi. Wa qala Shu'aibu, sai Annabi Shu'aibu ya ce, "La, a'a, ni ba haka ba. An gane ko? Wa adati, ni al'adata ne, wa adatu aba'i, kuma al'adan iyayena ne, an nuqri daifa, wato mu girmama bako, wa nut'imu ta'ama, mu ciyar da abinci." To fa akala, sai Annabi Musa ya ci wannan abincin. Fa kabarahu bi halihi, daga nan ya fara bashi labari. Ba irin naka bakon ba, sai ka ji labarin ka bashi. Shi sai da ya ci abinci tukunna ya bashi labarin halin da yake ciki. Fa qala ta'ala, shine sai Allah ya ce, falamma ja'ahu, lokacin da Annabi Musa ya zo wajen Annabi Shu'aibu, wa qassa alaihi alqasasa, ya bashi labarin duk halin da yake ciki, min qatalihi alqibti, na kashe wannan Baqibti da yayi na fari din, wa qasdihim qatalahu, da kuma su nufin da suke yi su kashe Annabi Musa, wa khawfuhu min fir'auna, da kuma jin tsoron Fir'auna da yayi ya gudo. Qala, sai Annabi Shu'aibu ya ce da shi, "La takhaf, a kar ka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimina, yanzu kan ka tsira daga mutane waɗanda suke azzalumai, iz la sultana liqaumi fir'auna ala Madina, domin mutanen Fir'auna mulkin su bai kawo Madina ba, ba su da mulki a wannan gari na Madina. Saboda haka yanzu ka tsira, ka samu nutsuwa. To kaga sai ya kwantar da hankalin Annabi Musa alaihi salam. Ku duba, wata rana zamanin wani amirul mu'minin ana ce masa Walid bin Abdul Malik. Walid bin Abdul Malik ya naɗa wani gwamna, wato ɗan baffansa ne a garin, wato a garin Makka da Madina, sunansa Hisham. To Hisham ɗin nan yana azabtar da su, yana azabtar da su, har ma ya kama Sa'id bin Musayyib, wannan tabi'in na akhirin mutaqaddimin, ya ɗaure shi a jikin bishiya ɗan ɗan ana zana shi. To wannan shine sai mutanen Madina malamai sai suka haɗo kansu suka taho garin Sham dan su kawo ƙara. To wanda ya jagorance su shine Abubakar ibn Hazm, Shaykhul Islam. To lokacin da aka taho, suna zuwa ofishin shugaban ƙasa, sai shugaban ƙasa ya ce, "Anzilhum ila baitul diyafa." Ka saukar, ya ce da Umar bin Abdulaziz, "Ka je ka saukar da su a gidan baƙi, hatta yastarihu min ta'abis safar, har su ɗan huta tukuna daga wahalar tafiya." Sai Abubakar ibn Hazm, Shaykhul Islam, ya ce, "Ya amiral mu'minin, kalla." Ya ce, "Ya amiral mu'minin, ba haka abun yake ba. Rahatul mazlum raf'uz zulm anhu." Ya ce, ai hutawan wanda aka zalunta, a ɗauke masa zaluncin nan, shine iya hutun kenan ai. Kuma ko ka je kana kwance akan katifa ana nana dukan ka, me hutun da kai? Ce babu. Ya ce a ɗauke mana zaluncin da aka yi mana. Ya ce, to me buƙatar ku? Suka ce gwamnan ka na garin Makka da Madina yana nan yana ba malamin da yau bai wai bulala ba a garin. Ya kama malaman ya musu bulala. Yanzu ma mun baro Sa'id bin Musayyib a bakin Daura a jikin bishiya yana zantar da shi. Shi ne take nan Amirul Mu'minin ne ya ce to na sauke shi daga gwamna. Na sauke shi, yanzu a shiga gidan baki. Suka ce to mu je. Sannan aka suka je gidan baki suka zauna, aka kawo abinci suka ci. Kaga kenan an lura da yanayin su ko? Wannan haka kullum rayuwa. Ka riƙa lura da yanayin al'ummar da kake raye tare da su. To zo da haka Annabi Musa alaihi salam sai Annabi Shu'aib ya gaya masa ya ce to ka tsira daga cikin mutane waɗanda suke masu zalunci don mulkin su bai kawo nan ba. An gane ko? Sun bara da Shu'aibu ya tanaja ma'a bintai. Daga nan sai Annabi Shu'aibu alaihi salam ya koma kuma yana ganawa da 'ya'yansa mata guda biyu fi sha'anin Musa alaihi salam, cikin sha'anin Annabi Musa alaihi salam. Ya kuma na to wai shi ba wannan ta yaya haɗu da shi ne zai tambaye su. Na'am, sai Allah ya ce.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
To hakan nan kuma duk malam ku dubi kyakkyawan zato da ake wa juna. Kullum idan za ka yi zato ka zata wa mutum alheri, har sai in sharrinsa ya bayyana wannan kuma ganinsa. Amma kullum kana tare da mutum ka riƙa zata masa alheri. To amma mu yanzu ɗabi'ar da ta zo mana galibi duk abin da mutum zai yi to sai ya rinka hango sharrin abu ba alherin abu. In aure za ka yi, sharrinsa za ka hango. In mota za ka saya, sharrinta za ka hango. In gini za ka yi, sharrinsa za ka hango. Kaga wannan kuskure ne a rayuwa. Kai ba ka da alheri sai sharri. So da haka ko gurin ɗaura aure aka je, idan an gama ɗaura auren sharuɗa ciyarwa da shayarwa tufatarwa kaza ya eh na karɓa na karɓa masa, shikenan sai ka ji wali yana cewa to mu fa banda duka banda zagi kuma duk abin da ya taso a zo a gaya mana. To dama ka ba dan wani abu ya taso ne? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Dama so kake taso? Kai ba alheri ka hada ba, ka bar alherin ya tafi mana. Alabashi in jarrabawa ta fito an san yadda za a yi maganin ta. Amma tun daga ranar da kake haɗa alherin, daga ranar kake roƙa musu masifa. Kana cewa in matsala ta zo ba su duk abin da a zo a gaya musu. Wa ya gaya maka? Ko ba gano wannan? Sai ka ko mota mutum zai sace wannan ina gaya maka saboda rashin nauyi in ta dinga dungure da kai.
Allahu
Wai ta dinga dungure. To duk masu hawa wancan motar kuma ba irin ta da ake hawa? Ba ta dungura da kowa ba sai kai? Kawai duk alherin da mota za ta yi ma ba za a hango ba sai dai dungurawa da mota za ta yi? To wannan ɗabi'a ce wanda ba ta da kullum mutum musulmi abin da zai a rayuwarsa ka riƙa hango alheri. Allah da kansa a cikin Alƙur'ani ya ce wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Dan adam yana addu'ar sharri a kansa kamar yadda yake addu'ar yana addu'ar sharri a kansa kamar yadda yake addu'ar alheri a kansa. Dan adam mai gaggawa ne. Haka kawai ko mota ce ta gwalo ta tab yanzu ka sha gaban mota. Ina ruwanka? Ina ruwanka da ka sha gaban mota? Ta yi ma mai kenan? Kuɗi za su baka?
Allahu Akbar.
Ba taka ka za a yi ba? To me yasa ka hango sharrin kai tsaye nan da nan? To kun ga irin waɗannan kalmomin? Wato nau'i ne na addu'a. Ka gane ko da mai wanda in ya ji ciwo ko ya aka jarabe da wata mazuba ka je na shiga uku na lalace na halaka. To ka sa abin da mala'iku suke cewa? Suna cewa amin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Kar ku yi addu'a a kawunan ku sai na alheri. Fa innal mala'ikata tu'minuna ala ma taquluna. Mala'iku suna cewa amin akan abin da kuke faɗa. Kace na shiga uku, mala'ika ya ce amin, Allah ya sa. Na lalace, mala'ika ya ce Allah ya sa. Jama'a, haka kenan dan adam shi yake kai. Wato cikin surati Yunus ne Allah yana cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilayhim ajaluhum fa nadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair, da Allah yana ansa wa mutane addu'arsu ta sharri da wuri kamar yadda yake ansa musu addu'ar alheri, laqudiya ilayhim ajaluhum, da an gama da ajalin mutane da addu'ar.
Yanda kake addu'an alheri Allah yake ansa ma da wuri, da sharrin ma an kai ana ansa maka da wuri haka, da babu kowa kuma da an kare. Eh, ka ga rijiyar kankara kace tab yanzu fada, wallahi sai dai ka ganka dumbuli ba an ansa ba ka tafi ba, sai wani kuma shi ma ya ce da ya fada, shi ma sai ya bi ka, duk da an kare. Ko mutum ne ya hau kan bishiya yana lilo ya ce tab wannan rijiyar ya karyo da ni. To duka irin waɗannan kalmomin nau'i ne na addu'a. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar ku rinka gaya wa kanku wata mummunan abu, domin duk abin da kuke faɗa mala'iku na cewa amin. Saboda ku roƙa wa kanku alheri, ku roƙa wa junanku alheri, ku daina roƙa wa kanku sharri da bala'i da tashi hankali. Na wadan banci. To lokacin da Annabi Shu'aibu alaihi salam ya je yake tattaunawa tare da 'ya'yansa mata, qalat ihdahuma, sai ɗayan ta ce da su, wahiyar mursalata, ita ce wadda aka aika, al-kubra kuma ita ce babban, aw sugura ko dai karamar, don an samu saɓani wajen malamai. Ta ce ya abati, ya baba, abin da zan baka labari game da wannan mutumin, ista'jirhu, ka bashi ladan kiwon nan, ka hutar da mu da kiwo, mun samu mai kiwo kawai, shi zai riƙa yin kiwo kawai. Ittakizhu ajiran, ka ɗauke shi mai aikin lada, ka riƙa biyan sa bi ra'ayi ga namina, ya rinka kiwon dabbobin mu. An gane ko? Ta ce inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin, domin mafi alherin wanda zaka ɗauke shi ka bashi ladan yi ma kiwo, ka ɗauki mai ƙarfi, aminin kuma amintacce. Ista'jirhu liquwwatihi, ka bashi kiwon dabbobin nan, kana biyan sa lada dan ƙarfinsa, wa amanatihi, da amanarsa. Fasa'alaha anhu, sai ya tambaye su, to ina kika ga ƙarfinsa, ina kika san shi mai amana ne, tunda ba sanin sa kika yi ba? Fa aka baratu, sai ta bashi labari bima taqaddama, na abin da ya gabata, min raf'i hajar al-bi'r, yanda shi ɗaya ya ɗauke marhun rijiya. Ba mutum 10 ne suke haɗuwa su ɗauke ba, to shi ɗaya ya ɗauke. Wannan rago ne? Kaga ƙarfa ne. Ke za ta ce masa ƙauyu, shi kaɗai yake iya ɗauke marhun rijiya, kuma dama buƙatar makiyayi ruwa. Eh, duk inda ka ji masu kiwon nan suke yawan yawo, ai yawon nan suna neman ina ruwa. Ga ciyawa nan da ciyawa, amma in ba ruwa dole suna ji suna kamar su baguri, saboda waje Allah min alma'i kullu shay'in hayy, rayuwa na ƙarƙashin ruwa ba. To tun da shi mai ƙarfi ne ka bashi. An gane ko? Wa qawluhu laha imshi kalbi, maganarsa kuma da ya ce mata ki riƙa tafiya a bayana,